Cannavaro, namaskar.
क्या हुआ? Problem कहाँ है? चप्पा चप्पा चम्मा रखा है।
तू तो सबर से सातू लाया।
Oretun.
Lebuwas giya kaliya kyakkyahwa na roci.
बस।
Leriya bon.
Akoma करते हैं।
To kai ma kartehe. A'a, ga iskanci, wannan yaren fa da suke na kasa fahimtar komai. An ce ga gawar arne.
Sai an ce ga aikin arne.
To ba shi waya.
Da wa nake magana?
Kana magana da Mr. Malam Alhaji Doctor kuma Prof His Excellency Mai Martaba Honorable Alhaji Matawalle.
Na Matawallu mata kai da kawo, shut up your mouth. Ko ka san ko da wa kake magana? To kana magana da Mr. Naftaniel Kanal Janar Tsalma Tsutsu Burtai.
Shin wai da wa kake magana har kana faɗa musu ko kai waye? Waye shi a garin nan?
Oga, ko ni ban san ko waye ba, amma ya ce min ko shi ne shugaban Matawalle ko waye ne, ban gane ba.
To ba ni waya in ji ko uban waye a garin nan. Hello, wa ke magana?
Kana magana da Honorable Matawalle, Sanatan Kebbi Central.
Ah, Honorable, barka da yau.
A cikin sojojinka wani soja ne ka karɓi wayan nan a hannunsa?
Cikin yaran nan ne nawa.
Kana ji a gabanka kuma yana gaya min maganganun da ban ji daɗinsu ba?
Sorry sir, sabbin ɗauka na da zafin su suke.
To yanzu ba wannan ba, ai komai ya wuce. Ai abin ya zo da sauƙi tunda dai gida ne ba a fita waje ba. Wannan da kuka kama yarona ne.
What? Honorable, me kake faɗa, yaronka ne? Yanzu wannan hatsabibin ɗan ta'adda shine yaronka? Ka san ko shekara nawa muka yi muna target ɗinsa? Yanzu da ma ka san inda yake. Ok. A shi dama wannan duk aikin da yake kai kake saka shi. Wallahi Honorable, duk irin ku ne ke ɓata ƙasa.
To yanzu ba wannan ba. Zan baka miliyan 100 ka raba da kai da yaranka. Eh, ka sake shi.
Mu fa kuɗinka ba sa gabanmu, aikinmu ne a gabanmu.
Amma kai ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Wanda a ce halin da ake ciki a ƙasar nan yanzu za a ba shi naira miliyan 100 don ya saki wani amma ya ƙi. Wanda ka san ko ban kira ka ba, a ƙasar nan ina da hanyoyin da zan bi in sa a sake shi.
Honorable, ina gargaɗinka da ka fidda bakinka da cikin wannan maganar. Saboda idan ka fi zaƙewa da yawa kai ma ba za ka ji da daɗi ba.
Yanzu ni kake gaya wa wannan maganar?
Eh, an gaya ma. Ko za ka tsayar da ni ne? Eh, na ce ko za ka tsayar da ni ne? Don haka ka yi aikinka, mu ma ka bar mu mai aikinmu. Shin wai tsaya ma, uban waye ya gaya muku cewa yana hannunmu? Na ce uban waye ya gaya muku cewa yana hannunmu?
Wa ya gaya mana cewa yana hannunku? Me abin da ya dame ka da cewa sai na faɗa maka wanda ya faɗa min cewa yana hannunku? To idan ban faɗa maka ba, me za ka yi?
Ok, to zaɓi biyu aka bamu. An gaya mana cewa idan muka kama shi ko mu kashe shi ko mu gurfanar da shi a gaban kotu. Da can mun so mu gurfanar da shi a gaban kotu, amma yanzu mun canza. Za mu kashe shi idan ba ku gaya mana ko waye ya gaya muku ba.
Please kar ka kashe shi, kar ka kashe shi. Na ce kar ka kashe shi, wallahi duk abin da kake so zan baka.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, ku biyo mu a zango na shida domin samun ci gaban wannan shirin mai suna 'Yan Damfara. Mun gode.
Masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.
Assalamu alaikum, da Jamilu nake magana?
Eh, shine, ya aka yi?
Eh, kana magana da Corporal Mansur ne, wallahi akwai matsala. Don yanzu haka jami'anmu sun kama mai gida Kana Baro, kuma ana gab da gurfanar da shi a gaban kotu.
What? Ka ko san abin da kake faɗa? To a garin yaya suka kama shi? Mai gida da na sani ko a cikin gida baya fitowa.
Mun daɗe muna bibiyar sa, to inda yake babu network, ya katse network ɗin. Wajen a ko da yaushe ana target ɗinsa. Kawai ran nan sai muka ga network ɗinmu ya fara dawowa. Tracker mu ta nuna mana cewa ya fara barin wajen nan. Kawai sai muka yi tracking ɗin hanyar da zai bi. Muka bi shi muka yi arresting ɗinsa. To duk yanda za ku yi, ku yi a fidda shi. Saboda da an gurfanar da shi a gaban kotu, wannan matsalar har da ku sai ta shafa. Don har ku za a iya kamo ku.
Tabɗijan, lissafi ya kubuce ma sarkin lissafi. Mai gida, lissafi ya kubuce ma mai gida Kana Baro.
Ya kake faɗa min irin wannan maganar? Ka taɓa ganin lissafi ya ƙwace ma dila?
A'a mai gida, amma yau ya kubuce ma mai gidanmu don yanzu haka yana hannu.
Kai, ka kusan abin da kake faɗa?
Allah mai gida, da gaske nake. Ɗazu ɗazu Corporal Mansur da kira ni yake faɗa min cewa mai gida ya yi kuskuren fitowa waje, sun yi wub da shi. A yanzu haka yana hannu, kuma har da sojoji da DSS da police a cikin case ɗin. Kuma ya ce nan ba da jimawa ba za a gurfanar da shi a gaban kotu, wanda ka san da an kama shi mu ma kamar an kama mu ne.
Ok, daga ni kada kowa ya ƙara jin wannan maganar. His Excellency, mai gida, barka da yau. Ina son in yi ma bayani a gurguje wanda ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafi mai gida Kana Baro.
Ya kana faɗa min irin waɗannan maganganun? Ka fito fili ka gaya min abin da kake son ka gaya min.
Lissafi ya ƙwace ma mai gida Kana Baro. Ya fito, security sun kame shi.
Kai, dakata. Mu ne manya a ƙasar nan. Mu ne ke juya ƙasar nan yadda mun ga dama. Duk abin da kaga an yi a ƙasar nan, to fa da sa hannunmu. Duk wanda kaga an kama a ƙasar nan, mu muka kama shi. Ko ka taɓa ganin jami'an tsaro sun yi bincike a kansa? Balantana ka ce mun wai an kama shi. Ba zai yiwu ba, na ce kuma ba zai yiwu ba.
Allah da gaske nake, mai girma Excellency, yanzu haka an kama shi, yana hannun DSS da sojoji, kuma ana gab da gurfanar da shi a gaban kotu, wanda ka san kuma da an gurfanar da shi a gaban kotu to tamu ta ƙare, kuma wannan kujera da kake zaune bisa gare ta za ka iya rasa ta. Yanzu abin da nake son ka yi kafin a gurfanar da shi a gaban kotu, duk yadda za ka yi, ka yi ka fito da shi, don ka san wannan kotu gashin kanta take ci, ba ta sauraron maganar ku.
Tabɗijan, lallai fa dole mu yi wani abu. Ko zan rasa dukiyata gaba ɗaya, kafin safiya zan dawo da uganku.
Corporal Mansur, wai waye take damun mu?
Wayar wannan mai laifin ce take ringing.
Daga wayar nan kuma ka sa hands free.
Hello, shugaba.